Har wani zai zo saboda lalacin zuciyarmu da gafalatta game da addini, da gafalatta game da ganin girman manzan Allah. Har wani zai zo wai ana ma tantama ne, ana jira ne, ana tantama tsakanin salatin annabi da salatin wani malami da ya kirkiro wanda ya tafi falala. Wai ana jayayya ne, wai jayayya ake tsakanin abin da annabi ya kawo da abin da wani ya kirkiro ya kawo, kowace ta falala. Malam, in ba lalacewan zuciyar musulmi ba da taɓewanta da samun gafala da kuma ƙaura da ta yi da annabi da kwashe kayansu da suka yi daga gaban manzon Allah, ai ba sai an tambaye ka ba tsakanin abin da annabi ya kawo da abin da wani ya kawo. Ai ba sai an tambaye ka tsakanin wanne ne falala ba. Shakka ko tunani ko kokonto a kai, wannan shi yake nuna gayar lalacewanka. Aya ko wanda ba musulmi ba, na san ya san cewa tsakaninmu da manza Allah wajen daraja akwai tazara. Bare musulmin da yake sallah har wani ya kafa kujera a gabanka da sunan wa'azi ya kalle ka ya ce abin da wani ya kawo ta fi ta annabi daraja, kuma kai kabbara ka ce gaskiya ne. Ai lalacewa ta kai lalacewa, mutuwar zuciya ta kai mutuwar zuciya. Ya za abin da ya zo ta hanyar wahayi da abin da ya zo ta hanyar mafarki, kuma a gaskata abin da ya zo ta hanyar mafarki ya fi abin da ya zo ta hanyar wahayi wa girma? Lalle lamarin ya kwaɓe. Da innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Lalle wanda ya rayu a cikin ku, annabi ya ce zai ga saɓani mai yawa. Fa alaikum bi sunnati, annabi ya ce ku riƙe sunnata. Wai na har hujja ake jira mu kawo mu tabbatar wai mu gamsar da su shin salatin annabi ta fi salatin da wani ya kawo, sannan su yadda. La ilaha illallah. Kuma a ina ake wannan abin? A Najeriya. Kuma me yake faruwa? Wai duk mutane na gani, kowa na gani, ba wai matakin da aka ɗauka. Ba matakin da aka ɗauka. A'a, kowa yana da ‘yancin waye abin da ya ga dama. Al'amarin ya kwaɓe jama'a. Al'amari ya kwaɓe. Muna da manhaji guda biyu. Akwai manhajut talaqqi, wanda duk musulmi wanda ya yarda da Allah da manzansa ya yarda idan za a yi addini hanya biyu ake samu addini. Manhajut talaqqi akwai alkitabu kuma akwai as-sunna. Ana samo addini ta hanyar Qur'ani da kuma wa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-ilmu qala Allahu qala ar-rasulu qala as-sahaba, ya ce laysa bitamwi. In an ce ilimi gaba ɗaya shine annabi ya faɗa, sannan a ce Allah ya faɗa, sannan a ce annabi ya faɗa. Ba laifi a ce sahabba. Sannan a cikin ilimin duk abin da zai zama addini to baya wuce abubuwa guda uku. Bai fita daga abubuwa nawa? Abubuwa uku. Ko dai a ce annabi ya faɗa ya ce a yi, ko kuma a ga annabi ya aikata da kansa ba tare da ya ce a yi ba, ya zama addini. An fahimta? Annabi ya ce ku yi, ya zama wa? Addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ga yayi da kansa addini, sannan a aikata abin a gaban manza Allah yayi shiru bai ce ko ba, ya nuna ya zama wa? Addini. Banda abubuwan nan guda uku, duk abin da zaka gewaya ka kawo ya zama addini, wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne. Ibn Fodi rahmatullahi alaiha cikin littafinsa Ihya'us Sunna Ikhmadul Biɗa ya ce sukutul sayyidul wara Muhammadin wa qawluhu wa fi'luhu suce lil abadi. Duk abin da ake nema na addini to a ga annabi ya faɗa, ko kuma annabi ya aikata, ko kuma a aikata a gaban manza Allah bai ce komai ba, ya nuna ya yarda da abin kenan. To duk abin da zaka kawo ka ce addini ne, to lalle a nan wajen kana da buƙata ka kawo wa. Bai yiwuwa muna zaune lafiya, kowane musulmi ya yarda in zai addini sai yana da dalili, sai ka kama dalili ya ce annabi ya faɗa ko Allah ya faɗa. Sannan daga baya ka zo kana rikici da musulmi kan cewa kai in dai ba a yarda shehin ka ya faɗa ba, kai dai ba a yarda da Allah ba. Ta ya za a zauna lafiya? Kuma in an magana ka ce an raba kan mutane. Yanzu ana ta magana game da salatul fati. Na sha faɗa game da wannan mas'ala. Duk da ban fiye son tattauna wannan mas'aloli ba saboda ina ganin akwai mas'alolin da sun fita girma a gabana. Amma in har abu ya fantsama irin wannan, To mukan duba abubuwan da zai zama wa maslaha ga mutane don ka a halaka bayan Allah. Inda muke rikicin shine mahimman wato falala da aka ɗauka da daraja da aka bata, inda nan ne ake rikicin. Amma da yau mai salatul fati da ya taho ya ce wannan salata annabi ne ku yi, ni ma na yi ijtihadi na ne, dan haka ku yi dan ku samu lada saboda addu'a ce ga annabi, ba wanda zai rigima da shi. Amma inda ake rikicin wasu daga cikinsu, tun da yaron nan ya tafi Bauchi a Kano ya ɓallo ruwa, dan ina magana ne ba dan ya isa in magana a kansa ba, sai dan girman abin da ya faɗa ga janibin manzon Allah. Wani yaro bai singileti ya fito ya faɗa ya ce ai haɗi ma salatul fati da salatin manzon Allah, ya ce ya yarda da salatin manzon, salatul Ibrahimiyya salatin manzon Allah ne, amma ko kusa bata kai salatul fati daraja ba. Ka duba kalmar, ya yarda da cewa salatin manzon Allah ne, amma ko kusa bata kai salatin shehinsa ba. Kuma ya fito ya sake maimaitawa, madadin fitowar ma da zai kai ka ɗauka apologizing zai yi, a'a sai ya sake kwaɓa abin, sai kuma yake ta neman abin da zai kare, kuma su manyan malaman suna ji. Amma mu muna aika musu da wannan saƙon tun daga kan wa'inda suke shugabannin manyan masu faɗa a jin har zuwa na Abujan nan makwabcinmu Bakari kenan ko, to sun ji abin da ɗan uwansu ya faɗa. Aikin da ya kamata su yi in da gaske addinin nan suke kuma annabi ne a gabansu, su fito su gaya mana matsayinsu akan abin da ya faɗa. Su gaya mana matsayinsu akan abin da ya faɗa. Allah da kansa ya faɗa game da salatin annabi, ya ce inna Allah wa mala'ikatahu, sai ya ce me? Yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu, sai ya ce me? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da manzansa suna yi wa Allah da mala'ikunsa suna wa annabi salati. Ya ku masu imani ku yi manzan Allah salati. Sai sahabbai suka ce wa manzan Allah, tare da sun iya larabci, babu wani balaga da ba su fika ba, babu wata fasaha da nahau da sarfu da ba su fika ba, dan larabawa ne. Suka ce ya rasulullah, mun san yadda za mu maka sallama, amma ba mu san yadda za mu maka salati ba. Sai annabi ya ce qulu, wannan kalmar daga bakin manzo Allah ya ce qulu, ku ce ku sahabbaina, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Annabi ya koya wa sahabbai wannan suka rige gaddan ɗariyan daga bakin manzo Allah, tare da sun iya larabcin, amma wani ya zo ya kalli idan mutane saboda lalaci da mutuwar zuciya ya ce maka wanda shehinsa ya samu ta wanda hanyar da shi ya faɗa ɗin ma ya ce ya ƙazatan manzan Allah ya bashi wannan salatin ba ma a mafarki ba ne. Wanda Allah tun ya riga ya magana ya rufe sako, kenan kuna tuhumar manzan Allah da ha'inci, tunda har ya iya zuwa bayan ya bi wafati ya sake dawowa ya kamo wani daga cikin malamanku ya bashi salatin da mu ba mu santa cikin Qur'ani ba. Yau in na rantsi da Allah ko ba bar rantsi, na rantsi da Allah ban yarda da salatul fati ba, kuma in naje gaban Allah, Allah ba zai tambaye ni dalili ba, kuma in ya tambaye ni dalili zan ce mishi ban gani alqur'ani, ban gani a sunnar manzo Allah ba. Ina da dalili ko ban da shi? Ina da shi. Yace ya kazatan annabi ya bashi. Suka ce wai dalilin da yasa suke tabbatar da cewa yana iya wa a gar manzo Allah a sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki kuma a gaishe a farke, ai annabi ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati. Duk wanda ya ganni cikin bacci zai ganni a farke. Mutane nawa suka yi mafarkin manzo Allah har yanzu ba su gan shi a farken ba, in dai da gaskiya ne fassara. Ni nan wallahi alazim na yi mafarkin manzo Allah, amma har yanzu ban gan shi a farke ba. Har yanzu ban gan shi a farke ba. Kenan ashe fassaran ba haka yake ba. Nana Aisha ɗaya ne daga cikin matan manzon Allah radiyallahu anha. Lokacin da annabi ya aure ta tana yan shekara nawa? Eh? Yayi dukuli ta shekara nawa? 9. Ta yi rayuwar aure da shi shekara nawa? 9. Bayan shi ta kai matakin da ta kai wajen kusan shekara 60 ko wani abu makamancin haka a duniya. 60 da wani abu a duniya. Kaga sai da ta tsufa. Amma annabi bai taɓa zuwa daga mafarki ya dawo ya bata wani shari'a ba. In akwai wani abin da annabi ya kamata ya bayar, ya kamata ya ba da shi ga ahal baitinsa ko kuma matansa. Ba ta taɓa cewa ta ga manzon Allah ya kazatan ba.
Amma in mutum ya ce bai yarda da wannan ba, sai a ɗora mashi karan tsana, a ce ya ƙi manzan Allah, a ce kaza kaza. A'a, riƙe naka mana, ka bar mu da abin da annabi ya zo man da shi mana. Ibnu Abbas ne fa yake magana, ɗaya daga cikin sahabbai, yana magana ya ce annabi ya faɗa, wasu na ce ai Abubakar da Umar sun faɗa, ya ce an kusa a muku ruwan duwatsu daga sama, ina gaya muku manzon Allah ya faɗa, kuna ce mu Abubakar da Umar sun faɗa, su waye Abubakar, su waye Umar? In ana magana manzon Allah. Koma Jawahir Ma'ani, tana da contradiction ita kanta salata. Me contradiction din? A Jawahir Ma'ani in ka je ka duba a juz'i na 1 a shafi na 162, suka ce ba wanda ya isa ya kwatanta ladan wanda ya karanta salatul fati daga sama har ƙasa. In ka koma kuma a Jawahir Ma'ani din shafi na 160 dai da wani abin dai again, suka ce wanda ya karanta salatul fati yana da daraja da kaza da kaza da kaza. To ni na ma gode da wani wai magana yake cewa to ai wanda ma ya ce tafi salati ai yayi ta da sauƙi sauƙi. Domin kuwa sun ce tafi alkur'ani so dubu nawa. To salati ta kai qur'ani? Kaga wancan ita ce mafi girma, tun muna yara ake faɗin wannan abin, kuskure ne. To wani sai ya fito ya ce ai goma ma ya faɗa ya ce siyasa ta fi sallah. To mu da ma muka faɗa ma salati ma, to ga wani ma ya ce siyasa ta fi sallah, ko kuma ya ce siyasa ta fi sallah. Jawabin fa siyasa ta fi sallah nan an yi jawabin. Sheikh Malam Bello Al-Adamawi rahmatullahi alaihi, Allah ya ji kansa, sai da yi karatu mai suna siyasa ta fi sallah, sharhin maganar Malam Abubakar Gumi. Bayan nan manyan malamai sun zo sun bi jawabi, sun yi ta'aqibi game da maganganun malam, suka yi bincike mai malam yake nufi. Shin yanzu nan wannan siyasar da ake yi shikenan ta fi sallar nan da muke gaba ɗaya kamsa salar, haka malam Gumi ya faɗa? Ba haka ya faɗa ba. Ijtihadin sa ne, wanda a babul ijtihadi ana iya samun daidai, ana iya samun wa. To kai naka ijtihadi ne? Ba ijtihadi ba ne, kai fa addini kace. Shi wannan ijtihadi ya ce lokacin da aka zo layin zaɓe sai ya zama daga kuma ba ko da yaushe ma ya faɗa ba, kaman ka ce masu cewa ci yana gaba da wa, amma haka ne? Amma annabi ya faɗa haka, amma ba haka annabi yake nufi ba. Annabi ya ce iza ja al asha'u, idan abincin dare ya zo, annabi ya ce me? Ku gabatar da wa abincin sannan ku je ku yi wa. Ya nuna cin abinci yana gaba da sallah? A'a, tana gaba da ci na gaba da sallah. Ai haka kuke faɗa, amma ba haka ba ne. Kenan a wannan lalura ta abin da ya shafi kana jin yunwa, kana cikin wani yanayin da baka da natsuwar da zaka iya sallah, sai aka ce ka fara gabatar da wa. Amma ba yana nufin ko da yaushe ba ne abincinka yana gaba da wa. Akwai sanda zaka zo an gama abincin amma ba a takura kake ba, zaka iya zuwa ka je kai sallan ka sannan ka dawo ka yi wa. Me yasa idan an kammala azumi za a aka yi buɗe baki kafin a zo a yi wa? Ba shi ke nuna buɗe bakin da gaba da sallah ba. To kaga in kai muƙaran wannan hadisin da magana Malam Abubakar Gumi, babu wani ta'arud a cikin sa, domin shi Malam Abubakar Gumi cewa idan ga kafirai na an zo za a danna katin zaɓe, kuna so ku zaɓi shugabannin da za su muku adalci, su tsare muku rayuwarku, su tsare muku addininku, ta yadda in kun bari wancan in ya ci zaɓe ta hanyar sakacinku, wasu suka zo dan kun tafi sallah su muku magudi, in kuna tunanin za a iya magudi, haka Gumi ya faɗa. Kuna tunanin za a iya magudi in kun ɗunguma gaba ɗaya kun tafi masallaci, kafin ku dawo an canza wa, a ɗora muku wanda zai hana ku sallah.